Wa rasuluhu alaihi, tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata akan Umar. Wa ala kulli man itabarahu musliman, kai duk wanda yake kallon Umar a matsayin musulmi ma Allah ya tsine mai albarka. Wa ala kulli man yakuffu an la'anihi, haka in ka kame aikin ka bai zama tsinuwa ga Umar ba, kai ma Allah ya tsine ma. Haka ya faɗa. Ta dukiya da aka kwata ta haram, da wani jini da aka zubar, da wata mace da aka sadu da ita ba bisa ka'ida ba, to nauyin yana kan Abubakar da Umar har tashin kiyama. Haka suka faɗa. To wannan kenan. To yanzu a wannan ɓangaren bari mu ba da misali daga cikin misali.
تعال عمر يلعن.
عمر.
يلعن.
عمر لعن عمر.
يلعن.
To kun ga yanzu wannan ƙaramin yaro ne, abin da ake koya mutum yana ɗan ƙarami, Allah ya tsine ma Umar, Umar in ma.
Malamin a yake ɗin sai yana ta faɗin sunan wasu mutane, ya yi faɗin sunan su ba za a ce yana zagin sahabbai. To sai malamin na ta yana cewa ya faɗi annabi sai wani, sannan kuma sai wani, shi kuma sai bai san su ba. Sai ya tambayi umar su cewa zuwa ne wa'annan bai ma san su ba. Sai ta ce masa ka ta ce masa ka ji a wanda suka yi Muhammadu zuwa ba, sannan sai ta yi wani da yake mutum yana da cewa da kun ga shi da al'umma ba shi bai ma san waɗannan mutu wanda a ranar da a yi ake koyar da mutane a matsayin su.
Daga cikin hatta falaloli na tsinuwa da waye da waye a kansu, a yi haƙuri, bari ku ji wannan.
5102. Ke Muhammad bin Yahaya ga Muhammad dan Husaini daga Muhammad dan Ismail bin da dan ta nuna muna ashe Imam ne, ta nuna ashe Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yana yin la'ana. Idan da gaske su ɗan Ja'fariya ne, waye ba su wannan shi'an ta babu la'ana? A ina su 1583. Ruwaya daga
Bari ka ji ladan da ma ake samu idan an tsine musu bayan kowace irin ainihin wato a sallah a karantu.
Wata rana wasu almajiran Imamu Rida sun zo gun Imamu Rida alaihi salam a lokaci na kure ne, sai ya yi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya ɗago sai suka ce masa, ya Imam, ka daɗe a wannan sujuda. Yace a wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan suka saba ma addinin ka, Allah ka tsine musu. Wa sadda an sabilika, waɗanda suka kai da mutane daga hanyar ka, Allah ka tsine musu biyu. Wa kafara ala aka wanda suka kafirce ma ni'imomin ka, Allah ka tsine musu su biyu. Wa radda alaika kalam da suka maka raddi akan maganar ka, Allah ka tsine musu.
Ka shiga sannan ka gane akwai wannan, su kuma wayannan sun buɗe, to sai ya zamanto an samu rigima tsakani. Amma yanzu abin da ya karanto ba daga littafin shi'a ya karanto ba, kuma a matsayin shi na ɗan shi'a ya ce akwai. To dan Allah ka yi wa kanka adalci. Wanda ya zo da addinin muku jiya na ce muku in kaga ɗan ɗariƙa yana cewa gara ɗan shi'a da ɗan izala, to munafikin ɗan ɗariƙa ne ko jahili? Kakka raba ɗayan biyu. Yanzu ga wannan firiya da tafsir a mujalladi na 3 a suratul Tauba, ƙarƙashin illa misla Abi Bakar, kamar sai na Abakar ba'adal anbiya wal mursalina, bayan annabawa da manzanni. Sai ya ce huwa Thani rasulullahi fi kathirin min al munasabati, ya ce shine na biyun annabi a da yawan munasabobi. Yace sanihi fil iman, shine na biyun. Sai yake cewa wato fakana sanin nabi fi da'awati ila Allah Tabaraka wa ta'ala, shine na biyun annabi hatta wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Sai ya ce walamma hadar rasul sallallahu alaihi wasallama kana thanihi fil gari, da annabi ya hijira shi fansa sai Ababakar, sannan sai mutanen Madina. Walamma marida rasulullahi mardahu alladhi tuwfiya fi, yayin da annabi ya rashin lafiyar da ya rasu, sai ya ce kana Abubakar huwa imamun nasi, Abubakar shine shugaban mutane. Sai ya ce fa kana sanihi fil imama, sai zaman to shi wannan duk cikin sahabban manzon Allah ba wanda yake da wannan sai Abubakar. Wa kaunihi thani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rasulullahi sallallahu fil hijrati, kasancewar Abubakar shine na biyun annabi a wajen hijira. Sai ya ce adallu dalilin ala sirqihi wa basara ma'ahu, sai ya kasance tare da shi. Wa baqiya fil gari, haka suka zauna cikin kogo bid'ata ashara yawman, wajen kwana 10 wani abu. Laisa indahuma ta'amun, ba abinci tare da su.
Illa ma ta'ati bihi Asma binta Abubakar, sai 'yar sayyidina sun ta Shehu Ibrahim Inyass da ya faɗa. Ba yadda za a yi mai zagin Abubakar ya zama musulmi. Ba mu muka faɗa ba, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya faɗa. In ka fita musulmi ne, sai ka je can ka same su. Na faɗi na biyar, a yi haƙuri, gobe zan yi ƙoƙari a gurguje in ƙarasa. A wannan gabar ma akwai muryoyi da ya kamata in danna da izinin Allah. Ina fatan saƙon yana isa, yana kuma kaiwa da izinin Allah. Duk kuma wanda ke so, ga littafi. Suka ji ciwo suna kwance a asibiti ba su da lafiya, an babba su 500,000 biyar. Wanda kuma suka yi hasara shanunsu suka samu matsala, kowanne an ba su ₦450,000 50. Yadda aka ba shi amanar haka. Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka sanya tausayi da jin kai da rahama a zukatansu, Allah kada ka sanya su zama azaba gare mu. Inda aka fara samun sauƙi akan matsalar tsaro, Allah ka tabbatar mana da wannan sauƙi. Inda ba a samu sauƙi.